Eh, Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubado. Da ido kawai Sumayya ke bin ko ina na gidan. A ranta tana mamakin kyawu da tsari irin na gidan nan. Sumayya bata ƙara yanke ƙauna da lamarin haɗuwar gidan ba sai da suka shiga ciki, komai tsaftsaf yake gwanin ban sha'awa. Yana riƙe da hannunta har suka shigo tsakiyar falon. A rainin suka samu Zainab sai jera manyan kulolin abinci take yi. Da alama ita ce ta yi girkin, ba wai Asma'u ba. Farar fuskar ta yalwata sosai a lokacin da ta ga Sumayya, wadda fuskar ta ta yi ja saboda kukan da ta yi, ta ce, "Marabanku, ya jikin nata?" A taƙaice Muktar ya ce, "Da sauƙi baby." Dan juya idanuwan da ta yi ta ce, "Why are you behaving like this, babe? Menene yake faruwa?" Kaman zai mata kuka ya ce, "Yunwa nake ji." Gamawa bai bani ko ruwa ba. Ta matarsa kawai yake yi. Haɗe rai ta yi, sai kuma ta saki murmushi ta ƙaraso kusa da shi tare da kama hannunsa ta ce, "Manta da su, ko zama ba za mu yi ba, za mu wuce gida. Kawai ka ci a can, mu mun ma yi fushi." Dariya Suleiman ya ce, "Kar mu yi haka da ke Mrs. Bakori." Hararar wasa ta yi masa ta ce, "Ba za dai mu zauna ba tunda ciwon amaryarka ya sa ka manta min da miji, ni ka ga tafiyar mu. Bye bye amarya, Allah ya ƙara sauƙi kin ji." Ta ja hannunsa ta yi waje abinta suna dariya. Murmushi kawai man yayi ce, "Zai Bakori kenan, ba ta da matsala, haka take, tana da son barkwanci sosai." Kallonsa kawai Sumayya ke yi, a ranta tana yaba irin soyayyar da ma'auratan nan ke yi wa junansu. "Mu je ko?" Man ya katse mata tunani ta hanyar faɗan hakan. Gaba yayi yana riƙe da hannunta tana bin sa har suka iso wani siririn corridor wanda ya raba katafaren haɗaɗɗen falon nata da bedrooms ɗin. Komai na ɗakin tsaftsaf yake a fannin haɗuwa da tsari. Har ya zarta nata na Bauchi. A hankali ya kamo ɗaya hannun nata ya ce, "Ki je ki yi wanka, nan ne ɗakin ki, ni ma zan je nawa ɗakin na yi wanka. Idan kin gama ki same ni a falo kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi har ya fita tana kallon sa. Ajiye ledar maganin ta yi, bata san lokacin da murmushi ya sabace mata ba. Sannan wasu hawaye kuma suka ziraro mata. Ta sa hannu ta share a hankali ta ce, "I miss you so much Baba Shek. Ina roƙon Allah ya gyara alaƙata da kai ta koma kamar da babana." Nan ma sai da ta yi kuka sosai sannan ta shiga ban ɗaki don ta yi wanka. Kai tsaye ba za ta iya siffanta kyawu da kuma tsarin ban ɗakin ba, amma magana ta gaskiya ita ce ya gama haɗuwa da tsaruwa. Komai na cikin ban ɗakin fari ne tas. Don haka ta fahimci cewar mai gidan yana son farin abu kamar ita. A zahiri kanta ciwo yake mata sosai, don haka wanka kawai ta yi ta fito ɗaure da towel. Nan ma da dafa ta shirya cikin wata dogon rigar material mai siririn hannu. Sosai rigar ta bi jikinta wanda ƙasanta ya baje sosai kuma ya bawa shape ɗinta damar fitowa. San bata damu da ta gyara tulin gashin kanta ba saboda ciwon da kan nata ke mata. Wata hular net ce mara nauyi ta ɗauka ta saka a kan nata. Sannan ta ɗauki wayarta wadda tun da suka dawo bata bi ta kanta ba. Kiran Khadija ne ya shigo a lokacin, don haka ta ɗaga cikin sanyinta tana tafiya tana magana da ita har ta fito falon. Dan yatsa na fuskar ta yi kaɗan ta ce, "Ayya, ban sani ba wallahi, amma ki turo min da namba ɗinta zan kira ta na duba ta." Daga haka ta katse wayar suka yi sallama. Kallonta kawai man yake yi wanda ke sanye cikin wata haɗaɗɗiyar jallabiya. Asma'u ce a gefensa wadda ke sanye cikin doguwar riga mara nauyi iya gwiwarta, babu yabo babu fallasa. Ta ce, "Sumayya, ya jikin naki?" "Da sauƙi sosai alhamdulillah." Sumayya ta bata amsa yayin da take jan kujerar dining ɗin ta zauna. Flask ɗin farko ta buɗe ta ga exhaust ne a ciki wanda ya ji uban naman rago an yayyanka shi gutsi-gutsi sai baza uban kamshi yake yi. Kaɗan ta ɗiba sannan ta buɗe babban flask ɗin ta ɗibi dafaffiyar doya sannan ta yi bismillah ta fara ci. Duk da bakinta babu daɗi ta yaba wa da ta yi wannan girkin sosai a ranta. Ta ɗan ci abincin sosai babu laifi. Sannan ta ɗauki tishu ta goge bakinta ta miƙe ba tare ta ce da su ƙala ba ta yi gaba abinta. Har sai da ta kusa shiga siririn corridor ɗin sannan man ya ce, "Maya." Tsayawa ta yi cak lokaci guda kuma ta juyo da ɗan ƙarfi, hakan ya bawa cikakken ƙirjinta damar motsawa. Da ƙyar ya iya cewa, "Ki tabbatar kin sha maganin ki kafin na shigo ɗakin nan kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi tare da kashe shi da wani haɗaɗɗen murmushi wanda ya tsaya masa a rai. Komawa ta yi ɗaki ta ɓalli maganin ta rintse ido ta sha, sannan ta kwanta akan makeken gadonta ta yi lamo da ita. Nasihun da mamanta ta yi mata su ne suka dinga dawo mata rai, san ba ta so ta yi kuka, don haka ta miƙe a hankali ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta fito. Da duma ta gani daga can gefe a shimfiɗe, alamar a gurin yake yawan yin sallah.
Durowa ta buɗe, ta jima tana dubawa, sannan ta ga hijabi ta ɗauka. Sallar da ke kanta ta yi tsaf, sannan ta ɗauki alƙur'anin da ke gurin ta fara karanta Suratu Maryam cikin sassanyar muryarta mabociyar garɗi ga mai saurarenta. Bata rufe alƙur'anin ba har sai da ta yi ɗan duba-dubanta a ciki, kuma har ta gama dubawa bai shigo ba. Wanka ta sake yi, sannan ta ɗauro alwalar sallar isha, ta hau kan abin sallar ta ta yi, sannan ta buɗe firij ɗin da ke ɗakin tana dubawa. Saboda yunwar da take ɗan ji, idonta ne ya sauka akan wata fresh milk ɗin da take cikin fridge ɗin. Ɗauka ta yi ta koma bakin gadonta ta zauna ta fara sha, har wani limshe ido take yi saboda yadda take jin daɗin madarar. Maganinta ta ɓalla ta sha, sannan ta shiga ban ɗaki. Tana fitowa ta zauna a bakin gado tare da ɗaukar wayarta. A zahiri so take yi ta kira mamanta, amma kuma ta san yanzu ta yi bacci. Turo baki ta yi kaɗan kamar wadda ke shirin fara yin kuka. A natse turo ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama, amma wadda idan baka kasa kunne ba, ba za ka ji me yake faɗa ba. Bai kula ta ba, ya wuce ban ɗaki ya ɗauro alwala, sannan ya hau gado ya kwanta. Still bai ce da ita ƙala ba. Ajiyar zuciya ta ɗan sauke a gajarce ta ce, "Man." Ɗagowa ya yi, ya ɗan kalle ta kaɗan, sai kuma ya mai da kansa ya kwanta tare da limshe idanuwansa. Hawaye ne ya shiga ban fuskarta, a hankali ta ce, "Ba zan maka dole akan cewar lallai sai ka faɗa min abin da ya sa ka canja min ba. Amma ina so ka sani, ko Ubangijin da ya halicce mu ya yi mana umarni akan cewar muddin muka kama wani bawa bisa tuhuma akan wani laifi nasa, to mu ba shi dama ya kare kansa. Idan har aka ba shi damar ya gaza kare kansa, to shari'a tana da damar da za ta yanke masa dukkan hukuncin da ta ga dama, tunda har ya gaza kare kan nasa." Kuka ta fashe da shi mai sauti har bakinta yana rawa saboda zafin da zuciyarta ke yi. Tashi yayi tare da miƙewa ya bar mata ɗakin ba tare da ya ce da ita komai ba. Sautin kukan nata ta ƙara cike da rashin makama, har ta gama yanke ƙaunar ba zai dawo ba, sai kuma gashi ya shigo ɗakin. Zama yayi daga gefenta tare da kunna mata bidiyo ɗin da aka turo masa, wanda take da tabbacin cewar Muntasir ne. Bata ce masa ƙala ba, ta miƙe zuwa inda alƙur'anin da ke ɗakin suke, ta ɗauki guda ɗaya ta riƙe, still tana kuka ta ce, "Na rantse da Ubangijin wannan littafin ban aikata abin da kake zargi na da shi ba. Ni ba mazinaciya ba ce. Hasali ma ina ɗaya daga cikin masu ƙyamatarta da dukkan wani abu da zai kusanta ni da ita, amma yanzu ya rage naka, ka yarda da ni ko kuma ka wofantar da ni." Ta ƙara shi maganar tana ƙara fashewa da wani sabon kuka. A hankali ya ji zafin da zuciyarsa ke yi yana raguwa har ya ji ya sauka gaba ɗaya. Sannan ya kalle ta ya ce, "To wane ne ya ɗauke ki wannan bidiyo ɗin? Kuma ina ya samu namba ta da har ya turo min?" Ba tare da ta yi tunanin komai ba ta ce, "Muntasir Muktar Azari, shi kaɗai ne yake da amsar tambayarka, amma ni iya gaskiya ta kenan." Buɗe mata hannayensa ya yi alamar ta zo gare shi, da gudu ta miƙe daga inda take ta nufe shi, suka rungume juna cikin yanayi mai wahalar fassarawa. Hawaye ne kawai ke bin fuskarta tana sauke masa numfashi a ƙirjinsa. Hakan ne ya haifar masa da tsohuwar sha'awar da ke addabarsa tsawon watanni. Zame ta yi daga jikinsa tare da kusanto fuskarta da nasa. Saukar labbansa ta ji a saman nata, babu zato ballantana tsammani. A hankali ya fara kisan ɗanta a cikin wani irin siga wanda tunda take da shi bai taɓa yi mata haka ba. Martani ta fara mayar masa, hakan ne ya ƙara birkita masa lissafi a kanta. Wani irin hot romantic kissing ne yake yi mata wanda kowa labari ba ta taɓa jin mai kama da irin salon nasa ba. Yawo ya dinga yi da hannayensa a sassan jikinta, tamkar wanda ke shirin rasa natsuwarsa. Rigar jikinta ya zare gaba ɗaya, a hankali ya dinga bin ko'ina na fuskarta da kisan har ya zo dokin wuyanta. Limshe idanuwanta ta yi, still kwalla na bin fuskarta daga can ƙasan makoshinta. Da ƙyar ya ce, "Maya." Tsigar jikinta ce ta yi wani irin tashi saboda yadda ya faɗi sunan nata a rarrabe. Buɗe limsassun idanuwanta ta yi wanda ke cike da zallar ƙaunarsa ba tare ta kalle shi ba ya ce, "Don Allah ki feeding ɗina, kin ji?" Ya faɗa yana nuna mata ƙirjinta da hannuwansa. Kamar zai sakar mata kuka ya ce, "I lost my mother tun ina jariri, shi yasa ban san daɗin abin ba. Mama ita ce ta shayar da ni a ƙarshe, saboda yadda ɗawainiyar shayar da ni ya yi mata yawa yasa ta koma bani madara. Ban sani ba ko shi yasa Allah ya sa min san abin." Hawayen da ya zubo masa ne ya sa hannu ya share, sosai jikinta ya yi bala'in sanyi, bata iya kallon idanuwansa ba, ta miƙe ta zauna tare da ɗora kansa akan cinyarta. Haka dai Sumayya ba dan taso ba, ta ba wa man ɗinta abin da yake so. A ranar dai Sumayya ta ga duniya, haka kuma ta shaida cewar mijin nata ba ƙaramin sadauki ba ne kuma jarumi a fagen iya soyayya. Kankame ta yayi yana sauke numfashi kamar yadda ita ma Sumayyar ke yi, a ransa kuwa cewa yake yi, "Ba zan taba kusantar ki ba Sumayya har sai na gano ɗan iskan da ya ɗauki bidiyon nan, na koya masa hankali, to a sannan ne zuciyata za ta samu nutsuwa a gare ki." A ɓangare guda kuma da sauri-sauri yake tafiya cikin shigar ƙananan kaya, ya rufe fuskarsa da face mask, hular da ke kansa kuma pickup ce, wadda ta kasance kalar kayan jikinsa.
Tsayawa ya yi tare da sanya wata bakar safar hannu a jikin hannunsa, sannan ya ci gaba da tafiya. A hankali ya lafe daga jikin katangar da ke manne da gate ɗin. Wani almajirin malam ne ya fito mai suna Mu'azu. Yana wucewa Muntasir ya fito cikin wata doguwar riga marun ta maza, ba tare da ya ankara ba ya ji an gabza masa wani uban naushi wanda ya sa shi zubewa a gurin asomai. Wata uwar dariya Lukman ya yi, sannan ya saba Muntasir a kafaɗa ya ce, "Yanzu lokaci na ne, Muntasir Muktar Azare." Lukman bai dire sha ko ina ba sai a cikin motar da ya zo da ita, sannan ya ja ya bar wurin ba tare da kowa ya ankare da shi ba. Tafiyar kusan awa 2 suka yi sannan suka iso Jos, kuma har zuwa wannan lokacin Muntasir bai farfado daga dogon sumar da ya yi ba, don ba ƙaramin bugu ne kwanyar nan tasu ta sha ba. Wani gidan bariki ya kai shi wanda kana gani ka san 'ya'yan marasa tarbiyya ne aka tara a ciki, ma'ana dai gogaggun karuwai na bugawa a jarida kuma na nunawa a talabishin. A cikin kwamfan ɗin gidan ya faka motarsa, sannan ya kashe ya fito yana gyara zaman hular kansa. Wasu 'yan mata ne ya hango, kowace na sha'anin gabanta, ana faranta wa juna rai da abokan harkarta. Wata zaka ganta da saurayi suna abin da suka ga dama a sarari, wata kuma da 'yar uwarta mace take mu'amala. Kai, ga sunan dai burjik a cikin gidan nan, abin dai babu kyawun gani. Aka Lukman ya fito da Muntasir saba kafiyarsa, ya nufi wata ƙofa da shi wanda zai sada shi da ainihin cikin gidan. Yana gab da shiga ya ji an kira sunansa da ƙarfi, da sauri ya waiga yana dube-dube. Can ya hango ta da wani gari tana ɗaga masa hannu ta ce, "Wannan shi ne?" Kai ya ɗaga mata cike da mamaki, don a rayuwarsa bai taɓa ganin iskanci irin na wannan yarinyar ba. Murmushi mai tsayawa a rai ta sakar masa, sannan ta ce, "Good, bari in gama da wannan guy ɗin sai in zo in same ku. Ka shiga ciki, Queen tana nan, ka sa ta tara sauran kafin na shigo. Ku bani minti 5 kawai, gani nan zuwa." Amsa mata yi da okay, yana kallon sha'anin da suke yi ita da wannan gardin nata. Sauran matan kuwa sai fasa mata kai suke yi suna ihu da sowa. Wannan shi ake kira da bariki. Wai ya billah, Allah ka kiyashe mu. Yana shiga ciki ya samu shugabar 'yan barikin, wato Queen Baddest, tana zaune a saman wata doguwar sofa a yayin da wasu 'yan mata suke mata tausa, ita kuma sai busa shisha take yi, hayaki na fita ta baki ta hanci. Sanda zuwa suka yi masa a lokacin da ya dire Muntasir a ƙasan falon, bayani ya yi musu. Wata da ke zaune a can gefe tana shan giyar ta ta shaƙe da dariya gami da miƙewa ta nufi inda Muntasir ɗin ke zuba a ƙasan tana faɗin, "He he he, ai baka suma ba tukunna, don akwai abubuwa a gaba da suke jiranka." Giyar da ke shaƙe da kwaf ɗin hannunta ta shiga watsa masa a saman fuskarsa. Nan ya shiga yin tari yana ƙoƙarin buɗe idanuwansa kaɗan-kaɗan, bakinsa kuma na farta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙwaƙwalwarsa ce ta tunasar da shi abin da ya faru da shi. Ƙara ya fasa a daidai lokacin da idanuwansa ya sauka a kan Lukman da ke kwasar lomar abincin da Queen ta sa aka kawo masa. Duba-duban 'yan matan ya shiga yana faɗin, "Lukman, ina ne kuma nan ka kawo ni?" Dariya ya bushe da shi ya ce, "Na kawo ka ne inda za a kawo ƙarshen dukkan wani iskancinka. Muntasir, ina so ka sani, jefa ni cikin tashin hankalin da kai shine babban kuskuren da nake tsammanin ka tafka a rayuwarka. Baka san wane ne ni ɗin ba ne, shi yasa ka shirya min makirci. Wallahi ni Lukman na shallake gaban tunaninka. Gaba na bawa iskanci ba baya ba, a yau zan gwada maka salon nawa rashin mutuncin. Don ka sani a barikin ma akwai wanda ake kira oga, kuma ina tsammanin daga rana irin ta yau ko kallon banza aka ce ka yi wa wani ba za ka iya ba, ballantana har ta kai ka ci zarafinsa. Queen, me ake jira ne don Allah a soma aiki mana?" "Wallahi ƙarya kake yi Lukman, kai baka isa ka ja da ni ba. Duk yanda kake tunanin na kai kuma na isa, to ka sani na ma wuce wurin. Ban san abin da kuke shirin yi ba, amma ku sani ba ku isa ku yi min komai ba." "Haka kace? Da gani fagai ɗin nan bai san inda aka kawo shi ba, shi yasa yake yaba maganganunsa san ransa. Amma kar ka damu, yanzu waɗanda suka amsa sunansa da 'ya'ya mata za su yi maganin ka. Sai mun tabbatar da cewa ka gurzu har baka iya miƙewa akan kafafuwanka, sannan ne za mu ƙyale ka. Honey Rider, haɗa min kan yaran aiki." Wannan 'yar budurwar da ke shan giya ita aka kira da Honey Rider. Miƙewa ta yi tana layi ta ce, "An gama, Queen." Ta ce, "'Yar iska, anya za ma ki iya taɓuka abin arziki kuwa yadda na ga kin yi wani tatal ɗin nan? Ko dai in canza ki ne da wata?" Queen ɗin ce ta faɗa hakan. Dariya ta saki tana bubbuga ƙirjinta ta ce, "Haba dai Queen, ya kike yin abu sai ka ce kin manta kowa ce ce Honey Rider? Ke kanki kin sani ko a cikin wani irin yanayi nake hakan ba zai hana ni yin aiki da kyau ba." Tabbas ita ma dai Queen ɗin ta san da gangan ne ta tsokane ta, idan ba haka ba duk a cikin barikin nan babu ta biyun Honey Rider, dan ko ita da take shugabar su ba za ta nuna mata ƙwarewa a fagen nan ba. Shi da Muntasir baki ya buɗe yana kallon ikon Allah da kuma son ganin iya gudun ruwansu.
Haka Raida ta haɗo kan yara wurin su biyar, da ita kanta da Call Me Daddy, sai kuma Spoiler Alert da kuma Bubble Bot, sai Hot Legs, sannan kuma da Queen ita ce cikon ta shidan su. Hot Legs ce ta haɗo masa ɗanyen ƙwai wanda aka kwaɓa da ayaba. Kaɗa shi ta yi har sai da ya tsinke, sannan ta miƙa masa. Bin hannunta ya yi da mamaki ya ce, "Me zan yi da shi?" Harara ta watsa masa ta ce, "Is for your own good, gara kawai ka sha saboda ka yi lasting, domin kwana za mu yi muna aiki." What? Shine abin da ya furta fuskarsa cike da mamaki, ya sake cewa, "Me za mu yi haka kenan da har za mu kwana muna aiki babu hutu?" Sheƙewa da dariya sauran suka yi, Lukman ne ya bashi amsa da cewa, "Wai har yanzu baka fahimta ba, to wallahi yau zaka gane kuranka. Abin da kake yi wa 'yan mata, to yau 'yan matan ne za su yi maka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga nanatawa yana kiran sunan Allah. Lukman ya ce, "Gara ma ka daina kiran sunan Allah dan shi baya kawo azzalimi ɗauki. A yau ne zaka game da masifar da baka taɓa ganin irin ta ba kusa da kai, amma abin mamaki zai shafe ka a yau, Muntasir Azare." Gaddama ya shiga yi musu akan shi ba zai sha wannan ƙazantar da aka haɗo a kofi ba. Nan 'yan matan guda uku masu ji da ƙarfin zaratan maza suka danne shi suka ɗora masa kamar ana bawa jinjiri abinci. An ci sa'a dai rabi ya shiga cikinsa, a yayin da rabi kuma ya fito waje ya ɓata kayan jikinsa. Idanuwansa sun yi ja sosai tsabar shaƙewar da ya yi, amma su kam kowa jikinsu. Sai ma ƙoƙarin bashi giya suke yi, sai da suka tabbatar da cewa sun bugar da shi sosai sannan suka kama shi yana layi suka nufi wani ɗaki da shi. Raba shi suka yi da duka kayan jikinsa sannan suka kwantar da shi a saman gado. A ɓangaren Sulaiman kuwa, a ranar da ya ziyarci Dr. Gana a asibiti, a washe gari aka sallame shi ya koma gida, sai ya tarar babu Hajiya Safara'u, babu Fanan, sannan kuma babu mai gadi. Ransa ya ɓaci sosai, gashi da layukansa daga ita har diyar tasa ba sa zuwa, kuma har ga Allah shi ba zai ce ga inda suka je ba, dan ya tabbatar Safara'u ba ta taba zuwa gidansu ba. To idan aka tambaye ta ma me za ta ce a game da abin da ya faru da diyar tasu, ya san ta fi shi jin kunyar wannan abin, don haka ko kaɗan baya tunanin za ta iya zuwa ta gaya musu. Shi abin da ma ya fi ɗaga hankalinsa bai wuce yadda aka yi har suka yi sakaci Malam Balarabe mai gadi ya subuce a hannunsu ba. Wallahi ya so ne ya hukunta shi da lalata musu ɗiya da yayi. Amma sai Allah ya taimake shi ya tsere. To a hakan ma idan Allah ya bar shi da wannan kaɗai ya isa ishara. Dan Rabul Izzati ba a masa ganganci sannan ya ƙyale. Hajiya Safara'u kuwa sanda suka dawo gida ɗiban kayansu ta yi sannan suka bar gidan. Ta kai Fanan wajen wata ƙawarta mai zaman kanta. Mijinta ya jima da rasuwa kuma tun a sannan bata sake yin wani auren ba, sai rayuwa kawai ta sa a gaba. Tana ta yin abin da ta ga dama, 'ya'yanta ma na yin wanda suka ga dama. Babu mai kwabar wani a cikin su. Shine ta kai Fanan ɗin wai ta zauna a wajenta na kwanaki 2. Lokacin da ta kai ta za ta wuce, Fanan ta ce, "Momi, wai ina za ki je ne?" Harara ta watsa mata ta ce, "Ina ruwanki da inda zan je? Ke dai ki zauna a nan, zan yi wani ɗan tafiya ne, ba zan jima ba. Idan na dawo zan biyo na ɗauke ki mu koma gida. Kuma kar ki kuskura ki je gidan keke kaɗai har sai idan na dawo. Ina fatan kin ji abin da na faɗa ko?" Kai ta gyaɗa mata, hawaye yana zubowa daga idanuwanta. Ta ce, "Insha Allahu mom, na miki alƙawari zan kiyaye abin da kika faɗa." Daga haka suka yi sallama. Hajiya Safara'u ta kama gabanta. Amma kafin ta tafi sai ta karɓe wayar Fanan ɗin ta kashe. Kana ta cilla ta a cikin handbag ɗinta. Ta wayar ma cire SIM card ɗin da ake yawan kiranta ta yi, sanin ta saka wani layi da ba a santa da shi ba wanda take hawa online da shi. Hajiya Safara'u kenan mai fuska biyu, baki da fari. Gidanta da wata babbar hajiya abokiyar harkar ta ta taɓa mallaka mata shine ta nufa da ke nan cikin garin Bauchi, don ita ɗin da mata take mu'amala. A can take baje kolin iskancinta, kullum sai mata daban-daban hajiyoyi sun fito daga gidan bayan sun gama masha'arsu. Samun kanta ta yi da neman wata matashiyar matar aure da suka haɗa a midiya a watan baya mai suna Hafsat. Sau ɗaya suka taɓa haɗuwa. Hakan ya sa ta ji kawai tana da buƙatar ta a wannan lokacin. Hafsat na ɗagawa bayan sun gaisa, Hajiya Safara'u ta ce, "Haba bebi na, kin manta da ni ko?" Hafsat ta ce, "Haba Hajiya ta, har ni na isan manta da ke, kawai mijina yana gari ne shi yasa kika ji ni shiru, amma da zarar ya koma bakin aiki zan duro garin ku in miki kwanaki 2." Cike da farin ciki ta ce, "Haba, da gaske kike? Amma har yaushe zan saka ran ganin ki? Dan gaskiya ina buƙatar ki, idan kuma kin san ba zan same ki nan kusa ba, ki haɗa ni da yarinya kamar ki, zan biya ki maƙudan kuɗaɗe." Jin zancen kuɗi ne yasa Hafsa ta washe haƙora. Bayan ta ɗan yi jim sai ta ce, "To shikenan Hajiya, zan yi tunani a kai, ki ɗan bani daga yau zuwa gobe zan neme ki." "To shikenan, sai na ji ki." Kit ta katse wayar. A ɓangaren Muntasir kuwa ya sha wahala a wannan rana a gurin waɗannan 'yan matan barikin wanda ba zai taɓa mantawa da su ba. Ya suma ya fa ƙirga, sai a zuba masa giya a fuska ya farfado, ga wani irin disko na musamman da ke tashi a ɗakin.
A gefe guda kuma Lukman na aikin kwasar su bidiyo yana kelaya dariya. Muntasir ne har da kukansa yana faɗin, "Dan girman Allah ku yi haƙuri ku rabu da ni haka, kar ku illata ni." Hotlex ce ta ce, "Dan Allah Raida, duba mana ƙarfe nawa ne yanzu da har wannan jakin yake mana kukan gajiya?" Raida ta ce, "Ƙarfe 12 ta wuce, kuma tun ƙarfe 9n dare kuka soma aiki." Hotleg ta ce, "12 kuma, ashe ma ba a fara aiki ba, yanzu ne za mu soma sabon kafcan. Deti, zo ki bashi naki style ɗin." Ai da sauri ko ta isa wajen, don dama tuntuni take ta faman haɗiyar yawo. Hotleg ta bata waje ta ɗora daga inda ta tsaya, sai kuka Muntasir yake yana roƙonsu, amma babu mai sauraron sa. Kowannensu a cikin su shidan nan sai da suka wahalar da Muntasir. Tunda Muntasir ya dawo hayyacinsa yake ta kuka akan cewa Lukman ya daina ɗaukar bidiyon nan. Lukman ya ce to shikenan, babu matsala, yanzu ai burinsa ya cika akan Muntasir Muktar Azare. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kyawun magana wasu na al'adunta ne, ko ɗan ƙanƙani ba ta fushi tsarinta ne. Idan ban ganki ba wasu na yaya zan yi ne.